Assalamu alaikum warahmatullah, 'yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Niger wurin tabbatar da samun incin kai na harkan masana'o'i da tsaro, mun gani Niger ta kirkiro wani mota wanda da Niger ne aka yi ta, da hannun Niger, da kuɗin Niger, da ma'aikatan Niger a cikin Niger. AES kuma za su buɗe banki nasu na kansu. To kuɗin AES sun taso ne za a yi su a kwanan nan ko kuma menene yake faruwa? Yi magana abin alfaharin da ya faru a Niger na wannan motan da kuke gani wanda aka kirkiro ta a cikin Niger. Kayan mu yi bayanin ta, sai mu je da ziyaran Prime Minister namu kuma minista na finance, minista na kasuwanci da ya safa garin Bamako, Mali jiya ranar 23 ga wannan wata na Mayu na shekara 2025. Sababin ziyaran Prime Minister da babban tawaga ga garin Bamako shine na cewa don su tattauna tare kuma da ministrorin kuɗi da kasuwanci na ƙasashen AES, Burkina da Mali da Niger, na zancen buɗe banki na bunƙasa arziki na ƙasashen AES wanda ake kiran shi da turanci BCID, Banque Confédérale d'Investissement et de Développement, bankin ƙungiyar AES don bunƙasa arziki kuma da kasuwanci. Wani abu ne mai mahimmanci na cewa duka tafiyan da ake, wanda yawanci mu bamu sani ba, ƙasashen da suke aiki da CFA ko na Afrique de l'Ouest ko na Afrique Central, ban mu ajiye kuɗinmu a cikin ƙasashenmu. Daga Faransa ne ake buga mana kuɗinmu kuma a aiko mana kaɗai kashi 35 na cikin wannan kuɗin. Kashi kusan 65 na kuɗaɗen ƙasashen CFA a Faransa ake ajiye shi, kuma mun yi kaɗan a bamu wannan kuɗin. Sannan in shekara ta zagayo sai mun ba da rahoton me muka yi da kuɗinmu, sannan a aiko mana wani sabon kuɗi. To AES za su hita daga wannan system, zai zamanto a cikin ƙasashenmu ne muke aje kuɗaɗenmu. Shine sababin da za a yi wannan banki da ake kiran shi BCID, banki na bunƙasa arziki, banki na kasuwanci, wanda daga wannan bankin nan za a riƙa zuba kuɗaɗen ƙasashenmu, kuma daga wannan bankin za a riƙa tallafa ma 'yan kasuwa manya da ƙanana. Daga wannan bankin kuma za a riƙa hiddo kuɗi na gyaran ƙasa, wurin tsaro, wurin gine-gine na gyaran ƙasa, hanyoyi da makarantu da likita da masana'o'i. Daga wannan bankin ne kuma za mu riƙa tanada komi da komonmu na arziki. Mun san da cewa AES yanzu fiye da shekara guda arziki na zinariya a ciki ne ake ajiye shi. To AES yanzu sun fara maganan kuɗi ne. Idan an buɗe wannan bankin zai zama to AES su ma za su hiddo kuɗin su ne. Wannan shine fatan da mu duka muke. Amma su daga wajensu, su shugabanni ba su kuma yi shiru ba, ba su rufe idansu ba. Sun san da cewa babu cikakken 'yancin kai sai ka samu 'yancin kai, kuɗi naka na kanka. Yanzu harkan soji, alhamdulillah, muna da 'yancin kai, mu ce mu muke sayan kayan yaƙin mu daga inda muke ga dama, kuma wasu kayan yaƙin a cikin gida ma ne muke ƙera su. To zancen kuɗi, dole sai mun yi kuɗi mu ma namu. Amma hiddo kuɗi ba abu ba ne da zaka tashi kawai ka waye gari ka ce ka hiddo kuɗinka, tunda ba kawai hiddo kuɗin ba ne, kiman kuɗin bayan sun hito idan an haɗa su da sauran kuɗaɗe na duniya. To AES sannu sannu suna tafiya, kuma wannan abun zai tabbata. Amma yanzu wannan bankin abu ne mai mahimmanci na zancen bunƙasa arziki, na zancen cewa mu aje kuɗaɗenmu, na zancen cewa mu ne hukumominmu na AES za su riƙa tallafa ma 'yan kasuwa manya da ƙanana da masana'o'i yadda za a yi a ci gaba a bunƙasa arziki. Sai zancen tsaro da muka yi magana. Zancen tsaro muka ce babu ƙasan da za ta yi abun kirki idan ba ta yi abun tsaro nata na kanta ba. Nijar ba a bauta baya ba. Mun gani kwanakin baya Burkina Faso da kullum sai mu gani sun sayo kayayyakin yaƙi. Mun gani Mali inda suka hito suka yi rahoton na cewa har suna yin masana'o'i inda za a riƙa ɗora motoci blindé a cikin Mali, sannan kuma za su yi masana'i na yin kartushin yaƙi a cikin Mali. Niger mun gani sati 2 da ya wuce wanda muka ga sojawan mu su ma sun gyara wasu motoci wanda ba a Niger ba ne aka yi su, amma sun gyara su sun maida su blindé, kuma da wasu kayayyaki na sawa da moto inji an maida su su riƙa aiki tout-terrain don sojawa su yi aiki da su. To yanzu sai muka waye gari da cewa Niger ta kirkiro abu na kanta. Wannan motan da kuke gani ana kiranta Tamrak Wangari. Mota ce tout-terrain, an yi ta wanda za ta iya shiga ko ina cikin desert. Kuna ganin ta a hakan nan, mota ce wanda zancen dai cikin ruwa da cikin daji da cikin yashi duka tana iya shiga don ta tallafa ma sojawan mu su yi yaƙi da duka wani ta'addanci. Wannan abu ne mai mahimmanci. Maimakon sojawan mu su riƙa zuwa suna hita da inji moto, yanzu wa'innan motan za ta riƙa ɗaukar mutum biyu ko uku ko huɗu, kuma za a riƙa ba 'yan ta'adda wuta dai kam don ƙara kawo tsaro. Daɗin abun, abun alfaharin abun, mota ce an yi ta da kuɗin Nijar.
Da tunanin mutanen Niger da aikin 'yan Niger, ma'aikatu ne a cikin Niger. Abu ne suka ce a Faransance 100%, 100% hannun Niger ne ya yi wannan motan. Wannan farkon tahiya ne na neman samun incin kai na tsaro, na zamanto da cewa mu ma a Niger ne muke kawo tsaronmu, muke kera tsaronmu. Duka ƙasashen da kuka gani sun ci gaba sai da cewa ne sun yi harkokin tsaro nasu na kansu. Amurka yau cikin ƙarhinta ne sai da kayan yaƙi. China haka, Rasha haka, Turkey haka, har ƙasar Misra haka. To mu ma insha Allah mun ɗauki hanya, sai mu ci gaba da jinjina ma sojawan mu cikin wannan gyara da suke yi, kuma mu kama musu, kuma kan mu yarda wai wasu mutane su zo su riƙa cewa wannan motan kawai an yi ta ne a bubuɗe, ba za ta kawo tsaro ba. A ƙarya ne. Wayannan motocin da kuke gani ga sunan, motocin Faransa ne, motocin Amurka ne, motocin China ne, motocin Egypt ne, motocin Rasha ne. Wannan motar ta Rasha da kuke gani ta tallafa musu sosai, sun yi aiki da ita na su ci yaƙi da suke yin shi da wannan ƙasa ta Ukraine na ƙasa. To alhamdulillah, mu ma yanzu mun ɗauka kenan abu ne mai muhimmanci wanda zan mu ci gaba da shi, mu kawo tsaro, mu tallafa. Ga banki, ga tsaro, kuma diplomasiya ana nan ana ƙoƙartawa. To sai dai mu ce alhamdulillah, IS sai Allah, kuma Allah ya kama mana, Allah ya sa kullum ci gaba ne zan mu riƙa gani. Mu ma 'yan ƙasa kullum muna kiran mu yi namu aiki, mu yi namu responsibility, mu haɗa kanmu, mu nisanci ta'addanci, mu yi aiki don ƙasarmu ta ci gaba. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.